Za a fara da ita? Saboda ita farali gare ta, saboda tana da farali, tana da kaso yankakke. Nawa ne ya kasanta? Na'am, tana da kaso eh? Tumuni, tumuni, asumun. Tana da tumuni. Ai duk Hausa sun san tumuni, an san tumuni. Saboda masu neman auren mace in sun san tana da tumuni na wani babban hanshaki mai kuɗi. Na'am, sai a fara da tumuninta ko? Sauran kuma sai a raba masu yaran. To ‘ya'ya maza biyu, mata biyu, nawa za a kasa dukiyar tasu kenan? Eh? Shida, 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 ko? Eh, mata suna da ɗaiɗai, maza kuma suna da biyu biyu. Hudu ga biyu a nan wajen ya zamanto shida. To idan saboda haka daga nawa za a koma matsalar? Ga shida ga takwas, daga 24. 24, nawa ne sumunin 24? Uku kenan. Abin da ya saura nawa ne a cikin 24? 21. To 21 in aka tashi kasawa, ya za a yi? Ai ba za ta yi tasihi ba. Ba za ta yi tasihi ba, sai an koma nawa? Sai a koma 48 ko? Sai a koma 48. Su mata, matar aure a bata nawa? A bata shida. Abinda zai saura nawa? 42 ko? 42. Don 42 a cikin 48, to su maza nawa za a ba su? Kowace mace tasihinta, tunda sudusi ne, tunda kaso shida ne a cikin 42, kaga bakwai kenan. To kowace mace sai a bata kaso bakwai. Su kuma maza su biyu a ba su sha huɗu. Kaga 42 ta fito. To haka dai lissafin yake. To mu ci gaba.
ومنزلة ولد الأبناء.
Wa manzilatu waladil abna'i dhukur, matsayin ƴaƴan ƴaƴa maza.
إذا لم يكن ولد.
Idan babu ɗa,
فمنزلة الولد.
To matsayinsu matsayin ɗa na tsatso ne.
سواء ذكوره.
Sawa'un, daidai wa daida, zukuruhum ka zukurihim, ‘ya'yansu maza, maza kamar maza, wa inathuhum ka inathihim, matansu kamar mata.
يرثون كما يرثون.
Suna cin gado kamar yadda suke jin gado.
ويحجبون كما يحجبون.
Kuma suna yin hajabi, suna hana rabon gado kamar yadda su ma waɗancan suke hana rabon gado. An fahimta? Na'am, jikoki. Wato idan ana da jikoki wanda suka zo ta ɓangaren ɗa namiji, su ake magana, su ne masu gado. Jikoki ba sa gado sai in su zo ta ɓangaren ɗa namiji. To jikoki ‘ya'yan ɗa, ‘ya'yan ɗa idan babu ɗa, to su matsayinsu matsayin ɗa ne. Mutum ne ya mutu ya bar jikokinsa, yana da ‘ya'ya uku, ko waɗannansu sun haifi yara, ‘ya'yan nasa duk sun rasu, sai ‘ya'yansu jikokinsa kenan. To wa'annan jikokin a matsayin ‘ya'yan suke, mazansu kamar mazansu ne, matansu kamar matansu ne. Saboda haka idan a cikinsu mu ɗauka an samu ‘ya'ya biyu ne yake da su, yana da Salih, yana da Muslih. Salih yana da ‘ya'ya biyu maza, Muslih yana da ‘ya'ya biyu mata. Ba Salih ba Muslih, sai jikoki. Jikokin nawa ne? Hudu. To jikokin nan huɗu, maza za su zamanto kamar ‘ya'ya maza, mata za su zamanto kamar ‘ya'ya mata. Saboda haka su ma anan sai a koma li zamanto li zakari mithlu hadhil unthayayn. Saboda haka su ma sai a raba dukiyar nawa kenan? Eh? Shida, shida. Ƴaƴan Muslih sai a ba su kaso biyu, ƴaƴan Salih sai a ba su kaso huɗu. Ko haka za a yi. Shine dhukuruhum ka dhukurihim wa inathuhum ka inathihim. Yarithuna, kama yarithun, kamar yadda 'ya'ya maza suke gado, haka su ma jikokin za su gado. Wa yahjubuna kama yahjubun, kuma suna hajabi kamar yadda suke hajabi. Da ake nufi da wannan? Wato za su yi hajabi, za su tawaye, za su yi hajabin hani. Kamar alal misali, idan akwai su, idan akwai jikoki kuma akwai ƴan uwan mahaifinsu, shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai, to in akwai su za su hana waɗannan ƴan uwan cin gado. Saboda haka ƴan uwan kakansu ba za su ci gado ba tunda akwai su. Kamar yadda in akwai ƴaƴansa za su hana ƴan uwan mahaifinsu su ci gado. Haka zalika wannan shine domin hajabi, wannan daga cikin masail ɗin fara'id akwai alhajab, hajabi, hana gado. Hana gado iri biyu ne: akwai hajabu isqat da kuma hajabu hirman. Akwai hajabi da yake hana mutum ya ci gado, kamar wannan ba za su ci gado ba. Akwai hajabul isqat, akwai hajabi kuma da yake rage kasan. To kaga idan a ce shi kakan nasu da ya tashi, da ya rasu, ya bar jikokin nan nasa guda huɗu muka ce ko? Amma matarsa tana nan, yana da mata ko? To matarsa ba za a bata rubu'i ba, sumuni za a bata, saboda wa'annan jikokin kamar 'ya'ya suke, kamar 'ya'ya suke. Domin idan Allah ta'ala ya ce walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Su kuma matan ku na aure suna da rubu'i in ba ku da 'ya'ya. Idan ku kuna da 'ya'ya, to suna da thumuni daga abin da kuka bari. To 'ya'yan 'ya'ya kamar matsayin 'ya'ya ne, saboda haka za su rage kasan ita matar kakansu, daga ta samu rubu'i sai ta koma ta samu sumuni. An fahimta? To mu ci gaba. Na'am. Akwai? A'a, daban ne. Hajabu hirman ba san ba za ka ba su, ba za su ci gadon ba. Wannan kuma isqat, afwan, hajabu nuqsan ne. Eh, isqat za a yi isqat su ba za su samu ba. Wannan kuma hajabu nuqsan. Akwai hajabu hirman da hajabu nuqsan. Akwai hajabi da yake hana cin gado, da kuma hajabi da yake tawaye rabon gado. An fahimta? A Hasan, na'am.
فإن اجتمع الولد للصلب وولد الابن وكان الولد للصلب ذكر.
To idan waladun lissulbi, ɗa na tsatso, ɗan mutum na cikinsa, suka haɗu da ɗan ɗa jikansa.
فإنه
Wa kana fil waladi lissulbi zakarun, kuma akwai namiji a cikin ɗan wanda yake na ciki. Zakarun, akwai namiji.
فإنه لا ميراث معه لأحد من ولد الابن.
To shi wannan in dai ɗan akwai shi, to babu gado ga wani daga cikin ‘'ya'yan ɗa. In dai akwai ɗa, to yana sama da su, don tartibin dama haka suke: ‘ya'ya, sannan jikoki, sannan tattaɓa kunne. To in akwai wani a sama, to na ƙasa ba zai ci gado ba. Saboda haka idan akwai jikoki amma akwai ɗa, ko da ba ta wannan jikan suka faɗo ba, to ba za su ci gado ba. Saboda haka yanzu a ƙaddara cewar shi wannan dattijo yana da ɗa Sale, yana da ɗa Muslih. Sale yana da ‘ya'ya biyu, Muslih yana da ‘ya'ya biyu mata. Sai Sale ya rasu, amma Muslih yana da rai. To ‘ya'yan Sale da ‘ya'yan Muslih duk ba za su ci gado ba, saboda akwai su ‘ya'ya mata, akwai mahaifinsu, shi kuma Muslih, su kuma ‘ya'yan Sale akwai baffansu. An fahimta? To ya ce fa innahu la miratha ma'ahu li ahadin min waladil ibn. Na'am.
فإن لم يكن ولد للصلب ذكر.
Idan kuma babu namiji ga wato ɗan wanda yake na tsatso, babu wato babu namiji Fa in lam yakun fil waladi lis-sulbi dhakarun, idan babu ɗa namiji cikin wanda yake na tsatso.
وكان ابنتين.
Wa kana tabnataini, suka zamanto ƴaƴansa na tsatso ɗin ƴaƴa mata ne guda biyu.
فأكثر.
Ko sama da haka.
من ذلك.
Ko sama da haka da ƴaƴan mata guda biyu.
من البنات للصلب.
Na ƴaƴan mata waɗanda suke na tsatso.
فإنه لا ميراث للبنات الذي معهن.
To babu gado ga wato a ƴaƴan ɗa tare da su.
إلا أن يكون مع بنات الابن ذكر.
Sai idan akwai namiji tare da ƴaƴan ɗa ɗin.
هو من المتوفى بمنزلته.
Wanda ya zamanto a matsayinsu yake dangane da wanda ya rasu.
أو هو أقرب منهن.
Ko kuma ya fi nisa daga gare su.
فإنه يرد على من هو بمنزلته.
To shi yana yin raddi wato yana asibci ga wanda yake a matsayinsa take.
ومن هو فوقه.
Da wanda yake samansa.
من بنات الأبناء.
Daga 'ya'yan mata, yana mayar musu fadlan, yana mayar musu da sauran dukiya in fadala, in yayi saura.
ويقتسمونه بينهم.
Sai su raba shi a tsakankaninsu.
ذكر مثل حظ.
Lizzakari mithlu hazzil unthayayn, ga ɗa namiji akwai kaso biyu na 'ya'ya mata. Fa in lam yafdhul shay'un.
فإن لم يكن شيء.
Idan babu abin da yayi saura.
فلا شيء له.
To ba su da komai. To wannan wato idan 'ya'yan na ciki ba maza ba ne, sai aka sami 'ya'ya mata guda biyu ko sama da haka, kuma sai aka samu ‘yar ɗa, an gane, ga ‘ya'ya mata biyu, sai kuma aka samu ‘yar ɗa ita kaɗai, amma kuma ga ‘ya'ya mata biyu ko sama da haka. To ita ‘yar ɗa ɗin nan ba ta da gado, saboda sun cinye rabonsu na ‘ya'ya mata, shine suluthani. An fahimta? Ba za ta ci gado ba da farali, tunda asali ‘ya'ya mata suna cin gado da farali in babu namiji. Inda namiji za su haɗu sai su zamanto asibai, amma in su kaɗai ne to kaso yankakke ake ba su. To idan aka sami ‘ya'ya mata biyu ko sama da haka, to sun cika san ‘ya'ya mata. Saboda kan aka samu ‘yar ɗa wadda take ƙasa da su, kaga ta zamanto matsayin ‘ya.
Kuma da ma da maza ne da ma ana.
Eh, da maza ne da hana uwa.
Ita da za su ci gado kamar da ne.
Wace ita ‘yar ɗa?
Ai da da maza ne wacce ƴan ɗa ma ba za su.
Ai ‘yar ɗa ɗin da ma ai ba ta samu koyarwa aka sami ‘ya'ya mata guda biyu ko sama da haka. Ita ‘yar ɗa tana cin gado ne da farali idan aka samu ‘ya ta ciki guda ɗaya, sai ta haɗu da ita su zamanto ta ci sudusi, takmilatul thuluthain. Amma za mu zo wannan. Yanzu ku ɗauka an sami ‘ya'ya mata guda biyu ko uku. An fahimta? Mu dawo dai kan shi mai Salih da Muslih. Salih da Muslih duk babu su, amma suna da ‘yar uwarsu Musliha. Akwai ‘yar uwarsu Musliha. Akwai ‘yar uwarsu bayan Musliha akwai Saliha. Ko? Salih da Musliha babu, amma ga Salih da Muslih sun rasu. Amma ga Musliha ga Saliha suna da rai. Kuma sai aka samu ‘yar Muslih, aka samu ‘yar Muslihu. An gane ko ‘yar Salih tana nan. Saboda haka mamaci ya bar Saliha, ya bar Musliha, kuma ya bar ‘yar Salih ta mace. To.
To su Saliha da Musliha nawa za a ba su? Akwai abin da zai hana su gado? Ya ta tsatso ba abin da zai hana ta gado. Saboda haka nawa za a ba su? Eh, thuluthani, tunda an ci fa in kana tathnataini falahuma thuluthani, ko? Saboda haka da Salih da Musliha da Saliha za a ba su thuluthani. Ita ko ‘yar Salih ta mace, tunda ita kaɗai ce, ba ta da komai, ba ta da komai. An gane? Illa an yakuna ma'a banatil ibni zakar, sai dai idan tare da ita ‘yar Salih an samu wani namiji wanda yake a matsayinta, aka samu Muslih yana da ɗa namiji. Saboda haka ga ‘yar Salih ga ‘yar Muslihu. An gane? To a lokacin nan hiya bi manzilatihinna, tana daidai a matsayin su wato ‘ya'yan na mata. Idan akwai namiji, in akwai namiji wanda yake, illa an yakuna ma'a banatil ibni dhakarun huwa min almutawaffa bi manzilatihinna, wanda ya zamanto yana daidai matsayinta a wajen kusanci, yana daidai matsayinsu su ‘ya'ya mata ɗin, yana daidai matsayinsu, ko huwa atra, ko kuma aw huwa atrafu minhunna, ko kuma yana nesa da su. Kamar alal misali, ana da wato, aka samu ɗa namiji, wato bayan Salih da Muslih ga ‘yarsa ko ‘yar Salih, kuma sai aka samu ɗa namiji wanda yake a matsayin su waɗannan matan Saliha da Musliha, to sai ya haɗu da ‘yar Salih, sai su zamanto asibai, sai su zamanto asibai, ba zai hana ta ba. Na'am? Eh, su za su ci da, sai ita sai ta ci da asibci. Ko kuma ab'adu minha, sai a aw ab'ad minhunna, ko kuma aka samu ɗa namiji wanda yake yafi ƴaƴan mata nesa da mamacin, su ne sai aka samu da ‘yar Salih, sai kuma aka samu Muslih shi ma yana da ɗa. To kaga da ɗan Salih da ‘yar da ɗan Salih da ɗan Muslihu, kaga matsayinsu ɗaya kenan ko? Kuma suna ƙasa da Saliha da Musliha, to sai su zamanto asibai. To ya ruddu ala man huwa bi manzilatihi wa man huwa fawqahu min banatil abna. To wanda yake a daidai shi da wanda yake sama da shi daga cikin ƴaƴa, daga cikin ƴaƴan mata na ɗa, to sai ya musu asibci. A ƙaddara, kun gane yanzu, muna da ‘yar Sale, ko duk maganar da ake akan ‘yar Sale ce, ya kamata mu sa mata suna. Wani suna za mu sa ma ‘yar Sale ne? Muslima. To Muslima ‘yar Sale. A ƙyale ta Muslima ɗin. To muna da Muslima, duk magana akan Muslima ce. Sai aka samu Muslim wanda yake shi kuma ɗan Muslih, sai mata asibci, suna daraja ɗaya. Sai ya zamanto ko kuma aka samu jikan Muslih, ɗan ɗansa, kaga yana ƙasa da ita kenan. Muslima ta zamanto gwaggwansa kenan, ko? Tunda ta zamanto ‘'yar uwar ɗan, wato ‘yar uwar baffansa, a ‘yar uwar mahaifinsa, ko a ‘yar baffan mahaifinsa, da ita da mahaifinsa ‘yan mazazar suke. To yana ƙasa da ita, yana a matsayin ɗanta. To duk da yana ƙasa da ita, sai ya zo ya taimaka mata ta samu gado. Da ba ta da komai, amma albarkacinsa sai ya rakibo ta, sai suka ci gado tare, sai a ba su sauran dukiya. An fahimta? Saboda haka idan a ce shi wannan dattijo ya bar Saliha da Musliha, ya bar Muslima da Muslim, su kaɗai ya bari, ko uwarsu babu. Saboda haka Saliha da Musliha nawa za a ba su? Suluthani, tunda ‘ya'ya ne na ciki ko? To sai a samu kuma da ita Muslima wadda take ‘yar ɗansa ce, Da Muslim wadda take ɗan ɗansa ne, daraja ɗaya suke, sai su ɗauki sulusi sai su raba. Lizzakari mithlu hadhil unsayin. An fahimta? Sai su raba, Muslim ya samu kaso biyu, Muslima ta samu kaso ɗaya. Ko kuma maimakon Muslim sai aka samu ɗan Muslim ne aka samu. Ɗan Muslim, Rabi'u. A mun zo Rabi'a taku da kuke faɗa. To shi Rabi'u kaga ɗa ne, ɗa yake a wajen Muslima ko? Tunda ɗan ɗan baffanta ne. To sai ya sarkaɓo ta albarkacinsa sai ta yi gado. Sai ya zamanto kan cewa an bata, sun ɗauki in abin ya yi sauran sulusi ɗin sai su raba tare. Na'am. Na'am.
Ko da a ƙasan ta yake, ko da a ƙasan ta yake shi ne
Eh, ko da a ƙasanta yake, duk za su tafi a matsayin lizzakari mithlu hadhil unthayn. Ai shine ya ce alaman huwa bi manzilatihi wa man huwa fawqahu min banatil abna. Wanda yake sama da shi, shi Rabi'u, duk ƴaƴa mata wanda suke ƴaƴan ɗa ne, to sai ya musu asibci, ma'ana ya ruddu fadlan, ai zai musu ta'asibi. Na'am. Shi yasa ya ce fa yaktasimunahu bainahum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Fa in lam yafdhul shay'un, idan kuma ba abin da ya saura, fala shay'a lahum, to ba su samu wani abu na rabo ba. Na'am.
وإن لم يكن الولد للصلب إلا ابنة واحدة.
Idan kuma ɗa wanda yake na tsatso ba shi da kowa sai ya guda ɗaya ta tsatsonsa, falahan nisf, to sai a bata rabi.
فلها
Ya wadda take ita kaɗai ce sai a bata rabi.
ولابنة واحدة.
Wahidatan kanat Aw akthar min dhalik.
أو أكثر. من بنات الأبناء.
Min banatil abna.
ممن هو من المتوفى.
Bi manzilatin wahidatin as-sudus. ‘Yar ɗa, wahidatan kanat, guda ɗaya ce, au aksar, ko suna da yawa, wato ‘ya'yan ɗa ɗaya ko ‘ya'yan ‘ya'ya maza, min banatil abna, daga ‘ya'yan ‘ya'ya maza, mimman huwa min almutawaffa bi manzilatin wahida, wanda suke a daraja ɗaya dangane da mahaifinsu, dangane da wanda ya rasu, to sai a ba su sudusi. Wato idan aka sami ‘ya da aka ba ta sudusi, to baka gama da kasan ‘ya'yan mata, ‘ya'ya mata ba, sai ka duba cikin magadan, shin akwai ‘yar ɗa, akwai ‘yar ɗa ko ‘ya'yan ‘ya'ya maza, jikoki kenan mata, jikoki da suka zo ta hanyar ɗa ‘ya'ya maza, akwai su? Idan aka samu jikoki mata, to ko su su nawa ne, sai su raba sudusi. To lokacin nan ka san ‘ya'ya mata ya cika, inda ka san ‘ya'ya mata sulusani ne. Yanzu ka sami ‘ya mace guda ɗaya, saboda haka rabi ka samu, don haka kana buƙatar sudusi domin ya zamanto sulusani, ko ba haka ba? Da rabi da sudusi shine zai baka sulusani, ko haka ne ko ba haka ba ne? Kun ga ko ba gane lissafin ba? Rabi in ka kasa kaso, in ka kasa rabi nawa ne rabin shida? In ka kasa kaso shida, uku ko? To sudusi kaso nawa ne? Ɗaya. Ga uku ga ɗaya, nawa kenan? Hudu cikin shida, me matsayinsa? Sulusani kenan ko? Shine 2 bisa 3. Hudu cikin shida shine biyu cikin uku, ko ba haka ba? Eh, to shi yasa ake ce ma sudusi din takmilatu thulutha, takmilatu thuluthaini, wanda shine zai cika kasan thuluthaini. Mata sulusani suke samu. Na mai sauri mu karasa babu.
وإن كان مع
To ko da suna da yawa kuwa, ko da suna da yawa. Yanzu a kun ga a misalin mu, a ce shi wannan dattijo da ya rasu, yarsa guda ɗaya yake da ita Musliha, amma da Salih da Muslih suna da ‘ya'ya mata, ‘ya'yansu mata har guda shida, duk ‘ya'yan mata ne. To ‘ya'ya matan nan za su yi gado ko ba za su yi gado ba? Tunda fa suna akwai fa gwaggonsu, 'Yar uwar mahaifinsu, mahaifansu sun rasu, amma akwai 'yar uwar mahaifinsu. Za su yi, tunda ita kaɗai ce, tunda ita kaɗai ce za su shidan nan, to su ne za su ɗauki sudusi, sai su raba, kowa a bashi kaso ɗaiɗai a cikin sudusi ɗin. Da shi haka kasan zai tattaru ya zamanto ita an samu kasan 'ya'ya mata as-sulusan. Kuna bibiya kuwa? To, na'am. Fa in kana ma banatil ibn, idan tare da ƴaƴan, tare da su mata, wato jikoki ƴaƴan ɗa mata, akwai namiji tare da su.
هو من المتوفى بمنزلته.
Shi darajarsa ɗaya take wato daga wanda ya rasu ɗin.
ولا فريضة.
To babu farali gare su.
ولا سدس لهن.
Babu sudusi a gare su.
ولكن إن فضل بعض فرائض أهل الفرائض.
Amma idan bayan faralin masu farali ya in aka samu saura, in aka samu saura,
كان ذلك الفضل ذلك الذكر.
To wannan sauran sai ya zamanto ga wannan namijin.
ولمن هو بمنزلته.
Da kuma ga wanda yake a darajarsa.
ومن فوقه.
Da kuma wanda yake sama da shi.
من بنات الأبناء.
Daga ‘ya'ya mata na ‘ya'ya maza, jikoki kenan mata, amma wanda suka zo ta fuskar ɗa namiji.
للذكر مثل حظ.
Su ma za su raba lizzakari mithlu hazzil unsayin, ga namiji kaso biyu na mace.
وليس لمن هو أقرب منهن شيء.
Wanda yake kuma nesa da su, minhum, daga su ɗin waɗannan wanda suka zamanto asibai, wanda ya zamanto nesa da su ba su da komai. Wato ko da za a samu ɗa wanda yake can ƙasa, tunda wanda yake sama ya yi masa hajjabi, ko a sami ‘ya'yan wato ‘ya'ya mata na ɗa wanda suke can ƙasa, su ‘ya'yan mata wanda suke sama sun wato sun hana su. Fa in lam yafdhul shay'un, idan babu abin da yayi saura, fala shay'a lahum, to babu komai a gare su.
وذلك أن الله تبارك
Wannan bayanin wannan ku shine Allah Tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi ku wasici, yana umartar ku a cikin rabon gadon ƴaƴanku.
للذكر مثل
Ga namiji akwai kwatankwacin kaso biyu na ƴaƴa mata. In sun kasance mata ne sama da biyu, to suna da sulusi biyu na abin da ya bari. Idan kuma ita kaɗai ce, to ita rabi gare ta. Qala Malikun, da ƙarasa Maliku ya ce,
الأطراف هو الأبعد.
Abin da ake nufi da al'atraf, gefe, wato waɗanda suke na gefe, ai waɗanda suke mafiya nesa. To kun ga duk wannan bayanin wannan ɓangaren ne kawai na aya. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka, wa in kanat wahidatan falaha nisf. To kawai nan ne. To sai kuma a zo wali abawaihi, shi kuma zan nan kuma zai zo. Wannan duk akan ƴaƴa na ciki ne, shine duk wannan tafsiri. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.